Wallahi 'yan fashi sun ka tarwatsa mu, mun ka yo gudun hijira kaca-kaca mun ka hito. Ko da yanzu haka ma ban san inda mijina yake ba, ko da ya tafi ya banni da ciki, na haihu ma baya nan. Shine na yo gudu nan na taho inda iyata. Wallahi 'yan biyu ne na haihuwa, ga su nan ma ko nono isasshe ba su da, su yi ta kuka babu nono isasshe. Ga su nan yanzu haka ko lahiya ba su da. Ko lahiya ba su da, ga su nan kwance. Kuma ba su kenan gare ni ba, ga wata nan ne yanga.
Amma ni sai nake to bari in yi nan in zanna har a samu da an kai. Ina nan zanne, ina nan zanne, sai ga wagga nan. Ta ishe ni kwaran. Ka ji muharin zama daɗa. Daɗa ga mu otatan otatan. Ga ni ga ti ga wagga nan zanne da ɗiyanta marayu, ni ko gani na faɗi, ita ko ga gata. Abin sai a hankali, ga mu daga Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A labarin wannan matan labari ne mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata al'umma a shigo domin a taimaka mata. Ita dai wannan matan ta kasance 'yar asalin wani ƙauye ne da ke a garin Anka Local Government nan cikin Zamfara, a inda ɓarayi suka addabe su kuma suka koro su. A taƙaice dai yanzu haka tana ɗauke da 'ya'ya biyu bayan akwai wata. A inda ɓarayi suka koro su, yanzu haka bata san inda mijinta yake ba kamar da ta mana bayani. Kuma ga wannan yaran guda biyu yanzu haka ba su da lafiya. Kuma babu cikakken abinci, babu wajen zama, sai da suka zo nan wurin wata 'yar uwarsu suka zauna. Kuma ta tarar da mahaifiyanta da kuke gani, ita ma mahaifiyanta ga ta nan. Sun yo gudun ɓarayin ne daga can garin ta dawo nan. Shi ne ita ma ɗiyan da abun ya faru ta dawo, ita ma tasu ta dawo nan wurin duka wannan 'yar uwar tasu da ke cikin garin Gusau. Da wannan dalilin take roƙon al'ummar duk wanda Allah ya sa ya ga wannan bidiyon yana buƙatar taimaka mata, zai iya taimaka mata, zai same ta a nan bayan gidan Ali Gusau, nan garin Gusau. Ko kuma a kira lambar wayan Chairman Human Right 08132494755, ko kuma ga mai buƙatar taimaka musu, yana iya tura saƙon shi ta wannan asusun na Maryam Muhammad Fidelity Bank, shine 3612166282. Allah shi ba da ikon taimakawa. Amin. Me a cikakken sunanki?
Shafa.
Shafa daga ina?
Daga Abare.
Abare wanne gari kenan?
Ƙauyen Anka.
Yanzu kina ina nan?
Yanzu ina nan garin Gusau, bayan gidan Ali Gusau. In an gangaro wurin masallaci. Ina nan zaune.
Mi ka faruwa?
Wallahi 'yan fashi sun ka tarwatsa mu, mun ka yo gudun hijira kaca-kaca mun ka hito. Ko da yanzu haka ma ban san inda mijina yake ba, ko da ya tafi ya banni da ciki, na haihu ma baya nan. Shine na yo gudu nan na taho inda iyata. Wallahi 'yan biyu ne na haihuwa, ga su nan ma ko nono isasshe ba su da, su yi ta kuka babu nono isasshe. Ga su nan yanzu haka ko lahiya ba su da. Ko lahiya ba su da, ga su nan kwance. Kuma ba su kenan gare ni ba, ga wata nan ne yanga. Yanzu haka ma ta gama kukan yunwa ta kaji ba mu ci abinci ba. Nan ma kuma ga mahaifiyata nan na zo da mun zo nan mun isko su. Magajiyata ita ma mijinta ya rasu, kuma ma abokiyar zamanta ta rasu. Ga ta ita ma tare da marayu, duk ga mu nan dai zaune. Sai ta ɗan hita ta yo aikin abinci, an ɗan samo an bata nata kaso da ƙanzo da komi, sannan mu zo mu kakkasa. Sannan mu kakkasa mu ɗauka mu ci, shikenan kuma sai wata sahiya. Ina zuwa yawon bara da tawaye, wata rana in samo 100, wata rana dai ban samu komi in dawo. Yanzu haka ma ba mu karya ba. Kuma ban san lokacin da za mu karya ba, ƙila ina ga sai bayan.
Sai dai wada hali yayi kenan.
Sai dai lokacin da an ka samu, in ma ba a samu haka za a yi ta tahiya.
Ina roƙon al'umma, duk wanda Allah ya ba iko, Allah ya taimaka mana, don Allah a taimaka mana.
Yanzu dai a taƙaice ba ku da dawwammamen wurin zama.
Babu dawwammamen wurin zama, gaskiya babu shi.
Kuma ga matsala ta abinci.
Ga matsala ta abinci.
A to kice ke haihi 'yan tagwaye?
Eh.
Su biyu.
Eh.
A yaushe aka yi haihuwar?
Yau sun kai wata 2.
Wata 2.
Wata 2.
A can kika haife su ko kuma nan cikin garin Gusau?
Can an ka haihe su. Can ɗan wani wuri na an ka samu an ka ɗan haihe su, ga su nan ko ma da ƙwari ba su yi ba, dole na kwaso ni yau nan don ko can ba wurin zama. Mijina yanzu haka ban san inda yake ba.
A gashi na ga suna ta kuka.
Eh, nono suka wa babu shi. Babu shi, ko sun tsotsa bai kawowa saboda babu abinci.
A to da ba madaran da za a ba su haka su sha ko ba nono ba?
Wallahi ba mu da halin ta. Ba mu da halin madara. Wallahi.
A to ga wannan baiwar Allah, ita kuma ya kuke da ita?
Wannan tsohuwa ta ce, ita ka zuwa tana ɗan samowa muna ɗan gurgurawa, yau ma ba ta iya zuwa ko ina, ga ta nan ba ta da lafiya.
A baiwar Allah, me a cikakken sunanki?
Rabi'atu nake.
A ya kuke da ita wannan baiwar Allah?
Yagga yarinya?
Eh.
Ni na haihe ta.
A to ga ku duk tare da ita ɗaki guda zaune.
Eh.
A me ka faruwa to?
Abin da ka faruwa, ni dai na taho nan na cimma wagga nan.
A me ya kawo ki nan?
Gudun hijira.
Gudun hijira?
Da mun ka gudu, mun ka yo gudu sai na cimma wagga, na ce to bari in yo nan wurin ɗiyata in zauna.
A ok, nan kina cikin ɗakin wata ɗiyarki ne?
Eh, wanga ɗakin ɗiyata ne, ni na haihe ta. Tun bariya ce mijinta ya rasu.
Allah sarki.
Shi amma ni sai na ce to bari in yo nan in zanna har a samu wanda an kai. Ina nan zanne, ina nan zanne sai ga wagga nan. Ta ishe ni kwaran. Ka ji muharin zama daɗa. Daɗa ga mu otatan otatan. Ga ni ga ti ga wagga nan zanne da ɗiyanta marayu, ni ko ga ni na faɗi, ita ko ga gata. Abin sai a hankali, ga mu daga Allah.
To. To, ki baba, yanzu ina su ne kawai 'ya'yanki, ba ki da 'ya'ya maza haka?
A ina da 'ya'ya maza, ba su kusa garan. Maza ba su kusa gare ni. To ga da aka kusa ya ni sheƙo mata nan.
A to akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta zaman ku nan na rayuwa?
Eh, ƙwarai da gaske.
Kamar mi da mi kenan?
Kamar na a taimaka mana. Al'umma Annabi a taimaka mana. Mu samu abin da mun ka ci. Tunda in ga abinci da lahiya komai annan mai sauƙi na.
A kamar na ji ke ce ba ki da cikakkiyar lafiya.
Eh, cikin ciki na ne ba ni da lahiya.
Me ka faruwa ga cikin naki?
Lalle wasu a cikin nan nawa sai ya aune, ko jiya nan bai bar ni kwana ba. Sai in ta gyashi, in ta gyashi, wata sa'a sai ya aune, ya aune. In ni jiƙa ƴar kanwa ni sha ya ɗan huce, sai in tai in kama zawo.
A to an samu zuwa asibiti?
To, na ɗan ɗora zuwa kaɗan kaɗan sai a ce mini hawan jini ne. Ina ta ɗan ansa magani haka nan ba zarafi.
Cikin hayaki ne sosai.
Wallahi, to daɗa sai ni ban ma zuwa asibiti, na hita batun zuwa asibitin nan. Balle in tai a yi awo.
Subhanallahi. A yanzu me kuke buƙata wajen al'umma, al'ummar musulmi?
Muna buƙatar wurin zama da abincin da za mu ci.
To Ubangiji Allah ya sa mu dace.
Amin.
Ƙungiyar kare haƙƙi na